Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a 11 ga watan Fabrairu shekara 2020. Kan jawabinmu ya ce a sanya kadara a hannun Allah, a sanya kadara a hannun Allah. Inda aka ba mu karatu yana daga Romawa Sura 8 aya 28 zuwa 31. Karatu na daga Romawa Sura 8 aya 28 zuwa 31. Mun kuma sani dukan lamari suna aiki tare domin alheri ga waɗanda suke ƙaunar Allah, waɗanda aka kira su bisa ga nufinsa. Domin wanda ya riga ya sani, shi ma ya riga ya ƙaddara su su zama kamanin ɗansa, domin ya zama ɗan fari a cikin ‘yan uwa da yawa. Kuma waɗanda ya riga ya ƙaddara su kuma ya kira, kuma wanda ya kira su kuma ya barata, kuma wanda ya barata su ya kuma ɗaukaka. To me za mu ce ga waɗannan abubuwa? Idan Allah yana gare mu, wa zai iya gaba da mu? Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Afisa Sura 1 aya 11. Afisa Sura 1 aya 11. A cikinsa ne kuma muka sami gado, an riga an ƙaddara shi bisa ga nufin wanda yake aiki duka bisa ga shawarar nufinsa. Afisa Sura 1 aya 11. Afisa Sura 1 aya 11. A cikinsa ne kuma muka samu gado, an riga an ƙaddara shi bisa ga nufin wanda yake aiki duka bisa ga shawarar nufinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A sanya kadara a hannun Allah, a sanya kadara a hannun Allah. Kaunataccen Ubangiji, kadara ya yi magana a kan al'amari da za su faru a rayuwa. Wato, kadara ma'ananta ita ce abin da zai faru cikin rayuwa ko kuma makoma a gaba. Ko da yake ba yi amfani da kalmar sarai a cikin Littafi Mai Tsarki ba, mun ga wurare daban-daban da suka kwatanta Allah ya zaɓi mutane daban-daban domin takamaiman kira ko kuma ayyuka. Wato idan muna maganan kadara, kira da aka yi wa mutum domin ayyuka na Ubangiji shi ma kadara ne. A cewar Farawa Sura 18 aya 18 zuwa 19, Farawa Sura 18 aya 18 da 19, Allah ya ce, tunda yake Ibrahim zai zama al'ummai mai girma da ƙarfi, dukan al'ummai na duniya kuma za su sami albarka a cikinsa, gama na san shi zai umurci ‘ya'yansa kuma mallakar gidansa bisa rayuwansa, kuma za su kiyaye dokokin Ubangiji domin yin adalci da shari'a, domin Ubangiji ya cika ta ga Ibrahim abin da ya faɗa a kansa. Wato za mu ga cewa Ibrahim yana da kadara, kuma Ubangiji ya yi sha'awar rayuwar Ibrahim, shi ya sa ya ce zai cika alkawali da ya wa Ibrahim da kansa. A cikin Irmiya, Allah ya ce ya naɗa Irmiya annabi tun daga cikin mahaifa. Wannan ita ma kadara ce. Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ne mai tsari da manufa. Koyaushe yana aiki don tabbatar da kadarar ‘ya'yansa. Wato duk wanda suke nasa ne, wanda suka karɓe shi, yana tabbatar da kadararsu. Ko da yake a bayan fage yake wannan, wato ba a ganinsa lokacin da yake wannan. Ta hanyar haƙuri da kuma mutuntar zaɓen ɗan adam da tsarin halitta. Wato za mu ga cewa Ubangiji a yayin da yake bi da ƙadarar mutum domin ta cika, yana yin ta cikin haƙuri ne, kuma bisa ga tsarin halitta. Alal misali, Esther tana da zarafi ta ki aikin da aka keɓe mata na ceton Yahudawa. Wato, kadarar Esther shine ta ceci Yahudawa, kuma zarafin nan ya bayyanu a gare ta, amma ba ta ki shi ba, sai ta karɓa. Idan muka duba Esther Sura 4 aya 14, Esther Sura 4 aya 14, Gama idan kin yi shiru gaba ɗaya a wannan lokaci, to za a samu karuwa da ceto ga Yahudawa daga wani wuri, amma ke da gidan ubanki za a hallakar da ku duka. Kuma wa ya sani ko don irin wannan lokaci ne kin bayyana a wannan mulkin? Wato za mu ga cewa kawun Esther Mordekai ke magana da ita, domin kaman da farko kaman ba za ta yi na'am da wannan ƙadarar nata ba, amma godiya ga Allah Ubangiji, a ƙarshe ta zo ta yi na'am. Kaunataccen Ubangiji, ina roko a lura cewa abin da za a iya ɗauka kuskure ne daga wajen Ibrahim ta wajen haifan Ismaila ya zama hanyar aiki don cikan alkawalin Allah da shi. Don Ismailawa ne suka kai Yusufu zuwa wurin cika kadararsa. Wato, kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine, za mu ce haifar Ismail tsakanin Ibrahim da Haga baiwarsa, wanda Saratu ta bashi suka haifu, kuskure ne. Amma kuma bisa ga shirin Ubangiji Allah, kaman kadara ce aka shirya, domin a gaba a ƙarshe mun ga cewa zuriyar Ismail su ne suka sayi Yusufu suka kai shi Masar, inda kadararsa ta je har ta cika. Za mu ga wannan idan muka karanta Farawa ga baki ɗaya Sura 26 har zuwa Sura 28. Za mu ga labarin Farawa Sura 26 har zuwa 28. Shi yasa a cikin Ishaya Sura 55 aya 8, Ishaya Sura 55 aya 8 ya ce, gama tunanina ba tunaninku ba ne, al'amuranku kuma ba su ba ne al'amurana, in ji Ubangiji. Saboda haka dole ne a ba da makomar kadara ga Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, tunanin ɗan adam daban yake da tunanin Allah, haka kuma al'amuran Allah daban yake da na mutum. Abinda mu muke gani kaman kasawa ne, Ubangiji yana iya amfani da shi ya zama ceto. Littafi Mai Tsarki ya ba da misali, ya ce inda magabta sun sani da ba su gicciye Yesu ba, su sun ga kamar suna hallakar da Yesu ne, amma ba su san cewa suna kai shi ga kadara na kawo ceto ga jama'an Ubangiji ta wurin mutuwarsa da tashiwansa. Wannan shi yasa aka ba mu misali cewa tafarkin Ubangiji, al'amuran Ubangiji daban yake da ta mutum, haka kuma tunaninsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Don cika kadara, dole ne a kasance masu gaskiya kuma masu tsoron Allah. Wato, bayan an karɓi Yesu Kiristi, an rungume shi, to a zama masu gaskiya, a kuma zama masu tsoron Allah. Banda haka kuma a zama masu gafartawa mutane, kamar yadda Yusufu ya gafartawa ‘yan uwansa. Lokacin da ‘yan uwansa suka sayar da shi ƙasar bauta zuwa Masar, yunwa ya kama sai suka je ƙasar. Haɗuwansu da Yusufu ya bayyana kansa a gare su, to sai tsoro ya kama su cewa tunda su suka sayar da shi bauta, zai hukunta su ko ya musu wulakanci. Amma Yusufu ya ce musu babu, ai Ubangiji ne ya yi amfani da wannan domin ya turo shi domin rana kamar irin ta yau da suka zo nema, kuma gashi nan shi ne a wuri. Wannan ya nuna mu ma mu koyi mu zama masu gafartawa, domin mu mori kadara, mu kasance masu gaskiya, masu tsoron Allah da kuma masu gafartawa. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko na yin haka, amin. Kamar yadda muka gani a cikin karatun yau, duka lamari suna aiki tare domin alheri ga waɗanda suke ƙaunar Allah, kuma an kira su bisa ga nufinsa mai kyau. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nufin cewa muddin mutum na tare da Ubangiji, komin munin da yake gani yana fuskanta, to zai Yawancin lokaci lalle tabbas Allah ne yake shirya wannan yana bi da shi. Shi yasa mai Zabura ya ce ko da zai shiga kwarin inuwar mutuwa ne, ba zai ji tsoro ba, domin me? Domin ya san cewa Ubangiji na tare da shi. Haka kuma Ubangiji ya mana alkawali, ko da ya ce za mu shiga cikin wuta, za mu shiga cikin ruwa, amma duk ba za su mamaye mu ba, domin me? Domin yana tare da mu. Kaunataccen Ubangiji, a miƙa kadara ga Allah yanzu, kuma tabbas za a samu makoma mai ɗaukaka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu, an ba mu addu'a wanda tana cewa, Uba, ina roƙonka, ka yi mini aikin kadara ta duka bisa ga sha'awar nufinka, cikin sunan Yesu. Amin. Uba, ina roƙonka, ka yi mini aikin kadara ta duka, wato duk abin da ya shafi rayuwata har zuwa ƙarshen rayuwata, ka yi min aikinsa bisa ga shawarar nufinka, wato ba nufina ba, amma nufinka ne za ka cikata, domin kullum wanda ke tare da Ubangiji, nufin Ubangiji yana da kyau gare shi. Don haka addu'an yana cewa bisa ga shawarar nufinka, bari wannan ya kasance haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da littafin Lissafai Sura 4 da Sura 5. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Lissafai Sura 4 da kuma Sura 5. Kaunataccen Ubangiji, bari a sanya kadara a hannun Allah Ubangiji, bari kuma ya bi da mu cikin tafarkinsa da umarninsa. Bari wannan rana ya zama rana mai alheri, mai wadata. Godiya ga Allah, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.